Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Gwaggo tana ƙarasawa wajensa da rarrafe, waiwayawar da za ta yi don ta hango jaririn, sai kuwa ta hango shi ya kusa ƙarasowa wajen. Da baya da baya ta fara ja, bata san ta ƙarasa inda mai gari yake ba. Don haka tana zuwa sai ta bangaji mai gari da yake durƙushe, ya yi goho yana baccin wahala, don babu jin daɗi a baccin nasa ko kaɗan. Mai gari jin an bangaje shi, dama ba wani dogon bacci ya ba, jin an warɓar da shi daga gadon, ya faɗi ya yi wancakali, sai tunaninsa ya tafi cewar Laila ce wata tusar ta matso ta, shi ne ta ƙara dawowa za ta yi tusar a kansa. Ya Allah ka mini alam nashara. Allah mugun ji mugun gani, Allah ka kare mu. Mai gari ya fara rattabo addu'o'i a zuciyarsa. Wasu ƙwallar tausayin kansa yana gangaro masa don ya san tabbas ya zama abin tausayi in ma bai zama gawa ba. Matuƙar dai Laila ta ƙara yin zaman cin tuwo a kansa. Gwaggo hannu ta saka a cikin mayafin da ya rufe kansa, ta sanya hannu ta rabko kan mai garin da ya sha aski rantal. Ta shiga murzawa tana mutsutsukawa tamkar tana shafa masa mai. Mai gari shi duk tunaninsa Laila ce take son samun saitin inda za ta zauna ta saki iskar tusarta kamar wata bodara. Wayyo Allah, ki yi wa Allah Laila, kar ki saki iskar nan a tsakiyar rantal ɗin nan nawa. Aradu ina ga kan nan nawa zai iya tsagewa saboda ƙarar tusarki. Ya faɗa a zuciyarsa yana jin kamar ya kamo ta ya yi ta duka. Gwaggo! Jaririn ne ya yi tsalle ya sauka a kan cinyarta, don haka sai ta muskuta cikin tsoro ta yi zaman ‘yan bori a kan ƙafafuwan mai gari da yake yashe a gefe, fuskarsa har lokacin rufe da mayafin da ya rufa. Jin Gwaggo ta faɗa kan ƙafafunsa da duk tunaninsa Laila ce a zuciyarsa ya ce, shi kenan kuma sai yanda hali ya yi. Wai agola ya saci motar mai gida. Wataƙila ma ni da ƙafafu sai dai in gani a jikin mutane. Yo wannan matar tunda ta hau kan ƙafafuna, ai na san sai dai a rinƙa saka ni a layin guragu. Don na san dai ƙafafuna ba za su amfanu ba. Sai dai a yanke mini su a bar mini dungulmi. Ya faɗa a ransa yana raya cewa shi bai taɓa haɗuwa da wannan ibtila'in ba. Mai gari, tashi kar a maimaita yaƙin Badar a kanka. Gwaggo ta faɗa kamar ta rushe da kuka. Ɗif mai gari ya yi jin maganar matarsa, don sai lokacin ma ya gane nauyin da yake ji a kan ƙafafun nasa ba shi da wani yawa. Wani tsaki ya ja tare da tashi zaune ya wancakalar da Gwaggo daga kan ƙafafunsa ta faɗi gefe guda. Ya shiga kiciniyar buɗe fuskarsa don mayafin duk ya tattare a jikin shi ya kanannaɗe. Ya miƙa hannu ya ɗauko fitila ya kunna haske ya gauraye ɗakin. Gwaggo ya gani ta yi reras tana ta karanto Fatiha da salatin Annabi, don irin warɓarwar da mijin nata ya mata sai ta ji tamkar wanda aka cillo ta daga saman bishiya. Yadda ƙashin gwiwar hannunta da kanta ya ƙuma a tsakar ɗakin da ko shimfiɗa babu. Ke dai wallahi Ramma ba kya mutuwar tsakar ɗakinki sai ta wani. Dama wannan jikin nawa akwai ya babu kakar wajen uba da nake lallaɓawa sanadin hawan ƙawarar da shirgegiyar matar can ta mana jiya. Shi ne kika zo kika hau kan ƙwaurina da tsakar daren nan saboda neman sababi dambe da uwar kishiya. Ni ba ma wannan ba ne abin da ya ɓata mini rai. Yadda kika saka zuciyata bugun lugude da faɗuwar gaban da na rinƙa yi. Da za a yanka jikina ko ɗigon jini ba za a samu ba saboda yadda na razana. Duk tunanina matar nan ce ta ƙara kawo farmaki domin ta saki tusarta a kan ƙafafuna. Da in ban da son a sani gaishe da uwar miji a kasuwa, a ce wai tusa wannan idan za a yi ba za a yi ta a sirri ba sai an taho yawon bankaɗa a zaune mutane kamar wasu kiyashi za a sake ta. Mai gari ya shiga faɗa yana surfa masifa, amma har lokacin a tsorace yake don bai gama wartsakewa daga tsoratar da ya yi ba. Sai dai duk da haka a hankali yake faɗan don kar Laila ta jiyo. Yo ana tsoron ka ɗan mayya, ya ce daga ni har uwata. Gwaggo ko kallon mai gari ba ta yi ba, hasali ma idanu take wurgawa domin ganin inda jaririn yake, sai sakin numfarfashi take tamkar wacce ta yi tseren gudu. Don ko maganar da mai gari yake ma ba ta fahimtar komai, ita kaɗai ta san abin da take ji. Wai ba magana nake ba, kin bar ni sai zuba nake kamar bishiyar kanya. To wallahi kar ki ƙara zuwar mini shimfiɗa, tunda dai yanzu kin san ba mu kaɗai ba ne a ɗakin. An gwamutsa mu a ɗaki ɗaya da ƙartan samari.
Har lokacin bata furta komai ba, zaune ta tashi da ƙyar tana jin tamkar an bubbuga mata taɓarya a jiki. Tana tashi ta ci gaba da ƙarewa ɗakin kallo, amma abin mamaki, wai kwalli a ido, babu alamar jariri, babu dalilinsa. Wasu nannauyan ajiyar zuciya Gwaggo ta sauke ƙwarara a jere guda uku, sannan ta shiga haɗiye yawu muƙut. Wai haka kawai kin tashe ni daga bacci kin mayar da ni sauna. Kira mana shashasha. In ka ga sakarai ku taho tare. Sai wani ciccire idanu kike kamar an kama kwarto a ɗakin sabuwar amaryar da ta cika sati da tarewa ba. To wallahi idan matar nan ta jiyo hayaniya ta tashi ta zo yin tusa sai dai ta murƙushe ki ke kaɗai. Ya faɗa yana aika mata harara. Haba kai, baka san dalili ne yake sa a leƙa gaban surika ba? In ba akwai abin da ya kawo ni ba, me zai sa in zo wajenka a silisin daren nan? Amma ka balbale ni da masifa. To dama in ba dalili ba me zai sa a leƙa tsiraicin surika? Me zai sa ni faɗuwar gaba ma? Wannan kuwa amma dai in ba wajenka ba ina zan je tunda kai ne mijina? Yanzun dai da kika zo a gigicen nan kamar an biyo ki, sai watsa fuska kike kina kalle-kalle kamar an ce kule ki ce cas. Mene ne ya tsorata ki? Mafarki na yi. Ta samu kanta da shirga ƙaryar da bata shirya ba. Mafarki kuma? Yanzu akan mafarkin ne kika zo kika ɗaga mana hankali kamar dai an aiko ki? Kai dai mai bari mai gari, ai kawai wata tattabara ce na ga tana bi na a guje. Gwaggo ta samu kanta da faɗa. Aikin banza. A tattabara mene ne abin tsoro? Ni na ɗauka ma zaki ne ko kura suka biyo ki ko baƙin aljani ko dai fatalwa. To sai ki koma ki kwanta, don ni ba zan zauna zaman asara ba in je ban rintsa ba garin Allah ya waye waccan basamudiyar ta hana ni hutawa. Ya faɗa yana lallaɓawa ya koma ya yi gohonsa tare da rufa da abin rufarsa. Yo mene ne marabar dambe da faɗa? Jaririn da ya fito ta cikin uwarsa ya ƙara komawa, yanzu na dawo gida ya zo ya tashe ni tsakiyar dare in masa yankan cibiya in binne uwa. Ina lafiya? Ai sai dai a taya ni da addu'a. Gwaggo ta faɗa a ranta, a fili kuma sai ta ce Allah sarki. Ni ma komawar zan yi in kwanta tunda na ga mafarki ne ba a gaske ba. Ta faɗa tana lallaɓawa ta koma ta kwanta a yagalalliyar katifar cike da tsoro. Baccin da bata ƙara komawa ba a kan kunnenta aka kira assalatu. Sai dai sa'ar ta ɗaya bata ƙara ganin jaririn ba. Su Salele kuwa babu wanda ya motsa, duk bidirin nan da ake sai shaƙar baccinsu suke yi. Washegari kowa a tsorace yake da Laila, ita kuwa sai ta yi kamar ma bata san abin da suke yi ba. Haka ta saka Salele da Tajo suka kama manyan ragunan mai gari turƙaƙƙu har guda biyu aka kai kasuwa aka sayar. Buhun shinkafa aka siyo da komai na buƙata da babu a gidan. Gasar koko ta Gwaggo da take ajiye ta kwano biyu Laila ta saka aka dame kokon a ƙatuwar tukunya na kwano guda. Aka dama aka karɓi kuɗin shuga a gun mai gari da yake ƙunshe a ɗaki. Yana ɗan mammatse hawayen takaicin ragunan da ya ci buri a kansu. Sai ga shi rana ɗaya wacce ta fi shi ta sayar ta sayi shinkafa, shinkafar ma 'yar gwamnati. Shi ma dama a wajen wasu daga cikin mutanen gari ya yi fin ƙarfi a matsayinsa na mai gari ya karɓe. Don shi ko makiyayi ne zai wuce kiwo da dabbobin mutane sai ya tsayar da shi ya zaɓi na zaɓa. Sai dai a faɗa wa mai kayan cewar mai gari ya ƙwace kuma babu yanda ya iya, sai dai ya yi Allah ya isa ba tare da kowa ya ji ba. Biredi manyan singi aka siyo guda 10 lokacin Gwaggo tana ɗana ƙosan kwano 1.5, haka ta gama ta kawo ɗakin da ya zama mallakin Laila ta ajiye a ƙatuwar roba. Kokon kuwa a bokitin fenti babba yake. Bayan an jere komai Gwaggo ta durƙusa ta ce ranki ya daɗe, an kammala. Kallon Gwaggon ta yi a yatsune, ta muskuta da ƙyar ta tashi ta sauko daga gadon ƙarfen da ya zuwa yanzun ya lanƙwashe ya wani mokaɗe saboda nauyin da ta masa ga nauyin Nasiru. Tunda ta zauna ta saka kofin silba babba a cikin bokitin kokon ta ciko ta ajiye, ta buɗe biredin ta cira shi uku. Duk girmansa ya yi mutum uku su raba su ci su ƙoshi, amma ta raba shi gida uku. Ta kwaso ƙosai ta haɗa da biredin, ta ɗauki biredi curi ɗayan da ta raba a uku ta saka ƙosan ta tura shi duka a baki. Tauna ɗaya biyu sai kawai Gwaggo ta ga ta ɗaga kofin ta kafa kai ta shanye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gwaggo ta faɗa a ranta ganin yadda Laila take cin abinci kamar wadda take zubarwa a ƙasa. Sai da ta ci ta ƙoshi don kokon ta shanye saura kaɗan. Ta ɗauki plate ta tsakuri ƙosan ta ɗaura biredin guda ɗaya.
Ta kurfi koko cikin kofin silba ta miƙa wa Gwaggo ta ce, ɗauki ga shi nan ki ɓace mini a gani. Ku je ku raba ku karya. To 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 to. Ta faɗa tana rawar murya ta ɗauka ta fita a ɗakin. Haba Ramma, ya za ki ɗauko wannan ɗan abincin kamar wanda za a ba wa ɗan kwikwiyo? Haka kawai kina ganin basamudiyar matar nan tana neman karya mini tattalin arziki, za ta talauta ni, ta nakasta mini dukiya, amma maimakon ki ɗauko abincin a daro yanda za mu ci mu ƙoshi, in ɗan huce takaici, shi ne za ki ɗauko abu kamar wanda kika roƙo. Ita kuma da babu biyar ɗinta a ciki kika tura mata duka. Mai gari ya faɗa lokacin da Gwaggo ta shigo ta ajiye abincin da Laila ta ba su. Ni ba ba ni na ɗauko ba, ita ta bani, kuma wallahi gaba ɗaya komai ya zama saura. Dan ta cinye, kuma ina ga ɗanta da yake ta faman bacci ta ajiyewa. Kai dai ka ga yadda take haɗiyar abu kamar walƙiya? Amma in za ka je ka faɗa mata a ƙaro mana, ga hanya. Shawara ta rage wa mai shiga rijiya. In kin gan ni a lahira kai ni aka yi. Ya faɗa wasu hawaye suna surnano masa, ya sanya hannu ya goge yana tuna cewa zaluncin da yake yi ne abin ya dawo kansu, wato ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Haba tsoho, ai kawai ka ba da kai bori ya hau. Don Hausawa sun ce faɗan da ya fi ƙarfinka ka mayar da shi wasa. Salele ya faɗa cikin muryar gagara. Gaskiya ne Salele, ai dama faɗa da mahaukacin kare sai wawa. Amma dai na san duniya rawar 'yan mata ce, kuma ta fi bagaruwa iya jima. Cewar mai gari yana jan hanci. Haka Gwaggo ta kasa kowa ya ɗauka, su duka suna aika wa Taji harara, don sun san shi ne silar jefa su a masifar da suka tsinci kansu a ciki. Mai gari lamushewa ya yi ba tare da ya ƙoshi ba, sai muzurai yake yana aika wa Gwaggo harara. Ba ni na karzo min ba, rataya aka bani. Ta faɗa tana taɓe baki. Oh, ni kam sai dai in ce Allah ya mini sakayya. Ni da na saba samun malmalar tuwon hatsi in ci in ƙoshi, amma a haɗa ni da ƙwayar ƙosai guda biyar da gutsuran biredi, sai wani koko a ƙaramin kofi kamar wanda za a ba ɗan yaye. Ya faɗa yana miƙa ƙafa ya dungure kofin kokon da ya shanye tsabar haushi. Ba ni kofina nan, kar ka fasa mani. Ta taƙaice ni ka tashe ni tsaye. Ai ni ta mini daidai wallahi, abin da yau wajen kwanan mu 4 rabon da a tuƙa tuwon ma a gidan. Ga hatsin nan amma ba za a ɗauka ba. Jiya ma sai wake ka bayar aka yi alale muka ci rana da dare. Kowa ya kwanta yana sakin iska, a ƙarshe ta sakar mana da ciki muka rinƙa tseren zuwa bayi. Gwaggo ta faɗa tana tashi ta ɗauki kayan ta fita. Wai mai gari, ƙoshi ne ba kai ba? Taji ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa. Ubanka ne ban yi ba. Na ce ubanka ne ban yi ba. Mai gari ya harzuƙa ganin Taji ne ya jaza musu komai. Ya faɗa kamar ya hau Taji da duka. Shi dai Salele bai ƙara magana ba, don shi gaba ɗaya bayan rashin ƙoshi ma har da takurar takunkumin da Laila ta saka musu na rashin fita ko nan da can. Tana fitowa ta samu Nasiru ya cinye sauran abincin da Laila ta rage masa. Sai bokitin kokon, hatta ƙosan ko ɗaya babu. Biredin ma sai ledojin kawai. Mamaki duk ya cika Gwaggo. Ita dama a tunaninta idan ta zo kwashe kayan ta samu ragowa. Sai ga shi duk sun cinye. Kashi zan yi. Gwaggo ta tsinkayi muryar Nasiru yana faɗa wa Laila. Ramma. Laila ta ƙwala mata kira. Ni Ramma na gamu da gamona. Dama an ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ta faɗa a zuciyarta ta taho da sauri har tana neman tuntuɓe. Zai yi kashi, ki ɗora shi a po. To, ranki ya daɗe. Gwaggo ta faɗa tana jimanta al'amarin da ta san dai babu wani po da zai yi daidai da mazaunan Nasiru. Kar ki kai shi ya yi, ki zauna neman magana, idan ya saki kashin nan a wando kafin ki wanke sai kin yi amai bakwai da. Ai kafin Laila ta ƙarasa Gwaggo ta saɓi Nasiru, da ƙyar ma ta ɗauke shi saboda yadda ya ƙara nauyin caccakar abincin da ya yi. Haka suka fito. Ta nufi hanyar bayi da shi, ɗaya daga cikin robar wankansu ta ɗauko. Ta kalli bahon wankan, ta kalli mazaunan Nasiru. Ta jijjiga kai. Wallahi wannan mazaunan naka masu kama da an hura balan-balan, babu inda zai ɗauke su sai dai robar wanka. Sai dai a mayar maka da ita po ɗin kake kashin a ciki. Tunda duk girman nan da kai girman biredi ne, ko shadda ba za ka iya hawa ka yi kashi ba. Ta faɗa a ranta tana ɗora shi, amma abin takaici da mamaki sai da robar ta tsage daga bakin. Saboda bakin robar ma ya masa kaɗan, haka ya jibge kashin. Gwaggo sai jefar da bahon wankan ta don ba zai amfani ba. Haba, ni wallahi na gaji, ina dalili ina ɗan mafari. Haka kawai mata ta zo za ta ɓalɓalta mini dukiya, ta karya mini tattalin arziki. Mai gari ya faɗa yana kumfar baki, sai wani muzurai yake yana faɗa. Akan Laila ta saka dillalai sun zo sun sayi ɗaya daga cikin gonakansa, wanda shi ma asali ba tashi ba ce, kwata ya yi a matsayinsa na mai gari. Wannan kuma ai sai ka je ɗakinta ka mata faɗan, amma ba wai ka zo kana mana faɗa ba. Wato ga Ramma kuka mai daɗin hawa. Gwaggo ta faɗa har da gyatsinan gefen baki, don ita cike take da gajiyar girkin jollof ɗin shinkafa da ta ɗora a tukunyar da ake girki da ita a gidan biki. Yo ba dole na faɗa ba, tsabar matar nan ta mayar da ni shaka tafi travelling agency. A siyar da gonar amma a bani jaka 2. Sai ka ce wanda iyayensa suka ce je ka ka gani. Kanka ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya. Ka je can ka faɗa mata, ina laifi don mai kaza ya tashi da ƙafa. Kana gani dai ƙarfi da yaji rainon yaron nan ya dawo kaina. Ko ɗazun da ya yi kashi sai jefar da robar na yi. Ni ma duk tattalin arzikin robobina ga su nan sun fara zama matattu. Haka kawai ba dangin iya ba na baba, babu haɗin danga da garawunu ta zo ta addabi mutane. Ramma! Laila ta ƙwala wa Gwaggo kira. Allazina iza asabatuhum musibatun allazina kafaru wa saddu an sabilillah. Gwaggo da ta dinga yi har ta fara jin daɗin kwanciya Laila ta kira ta. Ɗakin ta dosa a tsorace don gudun abin da zai je ya zo. A ɗarare ta shigo ɗakin inda ta samu Laila durƙushe a tsakar ɗaki tana muƙurƙusu tamkar mai naƙuda. Allah sa ciwon cikin nan ya zama ajalinki, kowa ma ya huta. Yo ina dalili? Cewar Gwaggo a zuciyarta, a fili kuma sai ta ƙarasa gaban Laila tana faman ambatar mata sannu, duk da bata san takamaimai abin da yake damunta ba. A take tunanin Nasiru ya ɗarsu a ranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.